منك إلهي والذنب جاء مني والظن فيك جميل حسن يا ربي ظني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu akan wannan talabijin na Africa TV Channel, kan wannan tasha ta Africa TV, muna muku maraba da zuwa wannan fili na rigakafi tafi magani. Shirin rigakafi tafi magani dai shiri ne wanda ke ƙarin haske game da wato kiwon lafiya da hanyoyin da za a bi wajen tabbatar da kiwon lafiya, da kuma ƙarin haske da ƙarin bayani game da wasu daga cikin cututtuka da matsaloli ma na kiwon lafiya da suke addabar al'umma a wannan lokaci, da kuma wasu daga cikin hanyoyin da za a bi wajen shawo kan wannan matsaloli don a gudu tare a tsira tare. To a yau cikin yadda Allah a filin namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi rigakafi. Wato tun da kasancewar rigakafi, wato daurin da rawar da take takawa wajen ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam domin a dage a yaƙi da wasu cututtuka wanda a yau su ne suka zama wato annoba a cikin wannan al'umma, kamar su shan inna da sauran dai cututtuka da za ku ji a nan gaba. To yau za mu tattauna akan wato yadda ake rigakafi da kuma mecece rigakafi da kuma irin hanyoyin da ake shigar da ita zuwa cikin jiki da kuma rawar da take takawa wajen ingiza wato garkuwar jikin ɗan adam. Sai ku kasance tare da mu don jin wannan ƙarin bayani da wasu ma bayanai da muke tafi da su. To a yau a cikin zauren namu muna tare da Dr. Abubakar Muhammad Abdallah, wato wanda ya kammala karatunsa a tsangayar koyar da ilimin likitanci a jami'ar ƙasa da ƙasa da take nan Sudan, kuma yana ƙoƙarin wato koma gida Najeriya don zama likita da kuma rawar da zai taka wajen wato agaza wajen tabbatar da kiwon lafiya. Allah ya taimake shi a aikin shi. Kuma mutumin Kaduna ne. Kuma dakta, muna maka maraba da zuwa wannan fili na rigakafi tafi magani.
Barkanku dai.
To dakta, kamar yadda na ƙaddamar da shirin nan a farko cewa za mu yi magana akan rigakafi, kasancewarta wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda za ga an daɗe ana yin ta, ba abu ne sabo ba, tunda za ga hukumar lafiya ta duniya wato ta yi magana da babban murya akan buƙatar a yi wa mutane rigakafi, musamman ma ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5 da kuma wanda suke ciki da kuma mata wanda suke shekarun aihuwa da kuma mata masu juna biyu. So da wasu cututtukan ba sa jira sai ka girma kafin su iya kama ka. Kuma lura da waɗannan mutane da muka kira suna da wato raunin wato garkuwar jiki. To yau dai kamar yadda na ce za mu yi magana akan wato rigakafi. So dakta, za ka iya mana ƙarin bayani me ake nufi ma da wannan rigakafin ita kanta?
To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah.
Na'am.
Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ina mai matukan farin ciki ga wannan daman da wannan babban gidan talabijin ta bani, African TV, domin bayani ga al'umma akan abin da ya shafa rigakafi.
Na'am. Na'am. Mun gode. Rigakafi. Na'am.
Na farko dai muka ce rigakafi ta ƙunshi abubuwa guda biyu.
Eh. Na'am.
Ɓangare na farko shine garkuwa, wanda muke ce mai immunization.
To.
Ɓangare na biyu shine vaccination kanshi, wanda muke ce rigakafi.
To.
To shi immunization, garkuwan jikin ɗan adam, wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya sa a jikin ɗan adam domin ta ba da kariya ga ɗan adam.
Eh. Na'am. Eh. Eh. To.
Kamar yadda muka sani cewa kowane ƙasa akwai jami'an tsaro, akwai sojoji, akwai police, akwai wanda suke ba da kariya ga ƙasa.
Sosai kuwa. Dole ne. Eh.
To shi ma haka Allah subhanahu wataala ya sa jikin ɗan adam yana buƙatar abin da za ta ba da kariya gare shi domin barazana da za ta samu na cutuka da wasu abubuwa masu cutarwa.
Tabbas. Eh. Gare shi sosai kuwa. Sosai kuwa.
To shi wannan garkuwan aikinsa shine ya kare jikin ɗan adam daga wani cuta da zai shiga ya je ma jikin ɗan adam illa.
Eh. Na'am. Sosai kuwa. To.
To wannan shine ake ce garkuwa.
Wato eh.
To kuma shi wannan garkuwan tana da wani ƙarfi sosai da duk lokacin da ta harangama da duka wani cuta, to wannan cutan ba zai ƙara samun ɗan adam ba saboda irin ƙarfi da Allah subhanahu wataala ya mata.
Garkuwar ɗan adam. Gaskiya. Eh. Eh. To. Da take da shi. Kuma wato kenan tana iya gane cuta kenan.
Eh, bayan haka kuma tana da kwanya, ai tana da tunani wanda duk lokacin da ta
To. Eh. Eh.
Arangama da cutar.
Arangama da wannan cutan, to ba za ta taɓa manta da shi ba. Duk lokacin da cutan ya zo, ta riga ta san shi.
To. Sosai kuwa, tunda an yi arangama farko, kaga bai kamata a ce cuta ta kuma fin ƙarfin mutum ba.
To kaga nan ta koma ba. To kaga wannan shi ne.
To.
Amma kuma abin da ya shafa shi rigakafin kanshi, wanda muke ce mai vaccination, shine menene?
Eh. Na'am.
Tsokano garkuwan jikin ɗan adam da wannan da gangan.
Eh. To. Wato a ingiza ta da gangan.
Eh, ingiza ta da gangan domin ta ba da kariya ga wani abu da zai iya shiga jikin ɗan adam ya yi mai barazana.
To.
Shin wani ƙwayan cuta ne ko kuma wasu guba ne ko wani abu haka.
To, haka ne.
To a taƙaice wannan shine muke ce mai wannan rigakafi.
To. Wato vaccine. To wato za a ingizo ta ne da gangan, za a nemo faɗa, za a tsokano ta saboda sai ta gane wannan.
Eh, za a ingizo ta saboda ita kanta rigakafin kanta wani ɓangare ne na wannan cutan.
To. Eh.
To amma yau abin matsalan da muke samu, saboda an samu ci gaba, mutane za su shiga intanet su karanta su ga cewa ai wannan cutan ne.
Na'am. Eh, sosai kuwa.
To wayansu da ba su fahimta ba suna nuna wa mutane ce ai ba shi da kyau, kamar da muka san gida a Afirka.
Ake sawa gaskiya. Eh, gaskiya akwai wannan matsala.
Amma a'a, ita wannan cutan wanda za a sa ta jikin ɗan adam ta ingizar da garkuwar ɗan adam, ana raunana ta.
Eh. Eh. To wato ƙwayar cutar za a samu da kanta a raunana ta ko wani ɓangaren ta.
Eh, sai a raunana ta. To kaga ko wani ɓangaren ta, domin idan an bi an raunana ta, ba ta da wani ƙarfi, ba za ta iya wani tasiri ba ga jikin ɗan adam.
To. A ba ta iya komai ba kan tabbas. To. To kaga idan ta shiga cikin jikin mutum, wato ta zama wakiliyar asalin cutar kenan. Kaga nan an tsokano wato garkuwar.
To ta zama wakiliyar, saboda ita garkuwan tana da menene tunani da ta gane.
Tabbas kuwa.
To tana ga wannan abun za ta zo ta ba da kariya.
To. Tabbas kuwa dole ne. To kaga wato duk sanda cutar ta zo ta asalin kenan, dama an riga an san da yadda take da yadda ta fara.
To kaga ta san yadda za ta gama. Aiwa, to shine.
To kai, lallai wannan bayani ne kan mai matuƙar muhimmanci, kuma da fata mutane kan gaskiya za a fita da cikin rashin fahimta da duhun kai cewa idan an ce wato za a yi rigakafi sai ka ga ana ɓoye yara, tunda da za ga iyaye sukan ce mana da wato aka zo rigakafi sai a dinga sa mutane a cikin rumbu ana ɓoye su.
Ɓoye yara gida. Sosai sosai, saboda wani suna tunani ai tun da an ce musu ai shi kanshi cutan ne.
Ai to wato kenan ana sa mutane cuta da gangan.
Cuta, a'a, cuta ne, ɓangaren cutan ne ko cuta, amma an riga raunana ta.
To. To ba zai iya komai ba.
To ha.
Kai, to lallai to Allah ya sa mu dace.
Amen.
To Dakta, bayan mun ɗauki wannan wato matashiya akan abin da yake wato ya shafi rigakafi, to yanzu me zai hana kaɗan mana bayani saboda dai mutane a sake samun ƙarin haske da gamsuwa akan yadda wannan wato rigakafi take ingiza ita wannan garkuwa ta ɗan adam.
To shi garkuwar ɗan adam, kamar da muka bayani, daga cikin alamominta ko kuma daga cikin khasiyya ɗinta shine Allah subhanahu ta ƙunsa.
Eh. Na'am. Eh, wato abubuwan da ta ƙunsa kenan. Eh.
Allah subhanahu wataala ya bata wani ƙarfi sosai.
Na'am.
Duk yadda ta yi yani arangama ga kowane irin cuta, za ta kashe shi.
Eh. To Allah sarki.
Sannan kuma tana da tunani riƙe menene wannan cutar.
Eh. Za ta iya gane cuta saboda gaba.
Cutar. Na uku kuma, duk lokacin da ta yi arangama da cuta, to cutar nan ba za ta ƙara samun ɗan adam ba.
Eh. To.
Na huɗu ga ƙari a kanta shine yayin da yanzu an yi ma mutane 10 rigakafi, to za ta iya bayar da kariya ga duka al'umman gurin nan.
Eh. Eh. Na'am. To.
Wannan na daga cikin abubuwa mai muhimmanci da ya kamata mutane su sani.
Mutane sani. To wato irin rigakafi da ake wa mutane, kaga an zo ko ƙauye guda an mutane da yawa, wato wanda ma ba a musu rigakafin ba, yin wannan rigakafin zai iya taimakawa wajen cutar nan a yaƙe ta gaba ɗayanta.
Ba za ta ba su kariya sosai, saboda za ta taimaka ma garkuwa shi wannan da ba yi ma ba domin ya samu kariya daga wannan cutan.
To. Eh. Sosai. Eh. To lallai kan Allah ya sa mu dace tabbas kuwa.
To kaga wannan kenan.
Na'am. To sannan kuma yadda take ingiza wato shi wato a wannan garkuwa ta ɗan adam har a sami kariya ɗin.
Na kamar da na faɗa, daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala ya sa mai jikin ɗan adam a wani muhalli wanda zai iya samun mai barazana ta mai cutuka da za ta iya ma wannan jikin shi illa.
Eh. Eh. Na'am. Mm. Ta cutuka. Gaskiya kam.
To wannan garkuwan, daga cikin duk lokacin da wani cuta ya zo ga ɗan adam, za ta zo mai ta ba da kariya.
Sosai kuwa. Mm. Eh. Sosai.
Kariyan kuma tana da mataki daban-daban. Kamar da muka sani yanzu a ƙasa in akwai rikici, wayanda za a fara turowa su ne 'yan sanda.
To. Eh. Sosai. 'Yan sanda.
In ta gagare su ba,
Ko eh. Sai su 'yan sandan kwantar da tarzoma, sai sojoji.
sai 'yan tarzoma da zama, sai sojoji, sai
In ka ga kuma an wuce soja to abun ya ɓaci kenan.
to abin ya ɓaci. To ita ma haka take, tana da wanda za su fara zuwa su kawo gudunmuwa.
Allah ya kiyaye. To. Eh. Wato na fahimce ka, tana da wato sassa 'yan tana da kaman wato nata sojojin kenan.
Sassa daban-daban, sojojinta daban-daban.
To.
Daga farko za su zo, wani wannan rundunan farko za su zo, in suka zo sai su kara da wannan cutan.
Eh. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
In ta galabace su, Sannan wasu runduna wanda suka fi wayannan ƙarfi za su zo.
Eh. Sai su zo. Sai su zo.
Kamar da Turanci za mu ce neutrophil, daga neutrophil sai a ce macrophage.
To. Eh, to wato na farkon da in suka zo su ne za su yi arangama da wannan cuta.
Cutan.
To wasunsu kuma sai su kai labari zuwa can, kamar a ce bariki kenan.
Zuwa ga sauran wannan rundunan bariki ya ce to fa abubuwa fa ta ɓaci.
To akwai kaza kaza, wato cuta mai irin kaza ta zo kaza kaza, kowa kaga sai ya shiri kenan.
Ta zo. To kaga sai a zo me a kawo taimako.
To.
Wani lokaci kuma muka duba irin mata masu juna biyu, mutane sai su ga cewa in mata na da juna biyu ana musu rigakafi.
Na'am. Na'am. Eh.
Rigakafin nan da ake musu ba wai su kansu ake yi ma ba.
Na'am. To.
Domin yara yayin da suke ciki ba su da kariyan kansu.
Na'am. Gaskiya.
Domin shi wannan me ake kiran shi, shi wannan garkuwan ana menene yin sa ne ko kuma ana gudanar da shi ne daga cikin mai huhu ɗan adam.
Garkuwa. Eh. To. Daga wato cikin ɓargo na ɗan adam kenan.
Ɓargon jikin ɗan adam.
Eh.
To wannan ɓargon, to shi yaron nan ɓargon shi bai riga ya mai ba, yayi ba.
Eh. Gaskiya. To kuma kamar yadda suka ce ne, kaga wato ita garkuwa takan samu bayan mutum ya zo duniya sai ya samu tashi garkuwa.
Duniya.
Kaga kenan wanda yake cikin ciki wato ba shi da kariya kenan.
Kaga ba shi da wannan kariyan.
To.
Wannan na nuna ce zai iya samu barazana ko kuma barazana da yawa daga cututtuka saboda ba shi da kariya.
Gaskiya kam. Gaskiya.
To amma yayin da aka yi ma babansa menene rigakafi, to wannan zai bashi, zai kai kariya gare shi.
Rigakafi. To. Zai iya wato abin zai tsallakawa
Saboda mun san yayin da yaro ke cikin ciki duka wani kariya da kuma wasu abinci da wasu abubuwa duk da yake samu daga me?
daga cikin mahaifiyar shi yake samu.
Daga jikin mahaifiyan shi. To wannan ma zai taimaka gurin ba shi kariya in aka yi mata wannan rigakafin.
To. Eh.
To amma in ba ya mata ba shine sai kaga yaro ya an haife shi ya samu wasu matsaloli kamar cutan yara ko kuma cutan mata masu juna biyu wanda ake ce mai torch infection da wasu abubuwa ire-iren su haka.
To. Gaskiya sosai kuwa. Gaskiya tabbas kuwa. Eh, wanda ga wato ba wuya sun tsallaka zuwa ga wannan yaro.
To kaga sun tsallaka sun je ga yaro.
To Dakta, wannan wanda wato mutanen da suke ga yaran da suke cikin ciki kenan. Yanzu wato a cikin bayanin da muke akan wato rawar da rigakafi take takawa wajen kare cututtuka akan mata masu juna biyu, ka ɗan mana bayani akai. Sannan sai kuma to su kuma yara wato 'yan ƙasa da shekara 5 da kuma wato yara mata da suke cikin shekarun aihuwarsu.
To shi yaro tun lokacin da aka haife shi, kamar da na faɗa, ba shi da kariyan shi sai ya kai wata 9.
Eh. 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 To.
To yayin da ya kai wata 9 lokacin ne ake so ya samu me zai fara samu kariyan kanshi.
Eh.
To sai to tun daga aihuwansa har wata 9 garkuwan da yake amfani da shi shine garkuwan menene baban shi.
Eh, zai fara gina tashi garkuwar kenan. To. Eh. Na'am. To.
Domin me yasa shi wannan garkuwan tana bi ta mama yayin da ya sha nono ta ba shi kariya nan ko da bayan an haife shi.
Eh. Allah sarki. Eh. To wato ta hanyar shayarwa zai iya ɗiban wasu daga cikin wannan ƙwayoyin garkuwa.
Eh, to amma in ya kai wata 9 ba shi da nashi na kanshi.
Eh.
To kaga dole za mai nashi da kanshi.
To kaga wata hikimar Allah kuma. Gaskiya akwai buƙata ka.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma ko bayan an haife shi ba duka garkuwan zai samu ba kamar yadda kai bayani.
Eh. Eh.
Sai sa aka ga aka haifa yara a taken ana haife su akwai rigakafin da za a ba su bayan wata 1, akwai wanda za a ba su bayan wata 2, bayan wata 3, har zuwa wata 9, har zuwa shekara 10, har zuwa shekara 15.
Eh, gaskiya. Ana musu rigakafin da ake musu. Eh. Tabbas. To sosai. To kai lallai wannan bayani ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma wato yanzu Dakta za mu ɗauki hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba. A masu kallon mu, muna ci gaba da sauraron wannan bayani akan abin da ya shafi rigakafi a tare da Dakta, kuma a nan za mu ɗauki hutun rabin lokaci. Idan muka dawo in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan bayani. Ku kasance tare da mu.
حسن يا ربي ظني، حسن ظني، حسن ظني. حسن يا ربي ظني، حسن ظني، حسن ظني.
Masu kallon mu, a barkanmu da dawowa bayan wannan hutu na gajeren lokaci a ci gaba da bayanin da muke akan rigakafi.
Kuma wato dakta, ka kasance ka mana bayani akan wato rawar da wannan rigakafi take takawa akan mata masu juna biyu da kuma yara 'yan ƙasa da shekaru wato 5. To a dakta, yanzu idan ka kula, wannan duk wata rigakafi ana yin ta ne akan wata cuta. Wato cin ya kasance saboda wannan cuta, za ka ga kamar yadda kai bayani, akan ba da rigakafi ya danganta, wani tun daga sanda aka haife shi ake rigakafi, wata kuma rigakafin sai bayan wasu makonni, wata ma har bayan wasu shekaru. To dakta, ko za ka ba mu wato wasu daga cikin irin cututtuka da suke buƙatar a yi musu rigakafi?
To, akwai cutuka da yawa, amma akwai masu muhimmanci kamar 10 aka zuwa 12. Na farko akwai abin da muke ce cutan shan inna, wanda yake polio, wanda ana ba da shi ne ga yaro yayin da aka haife shi.
Polio Wannan sananniya ce sosai.
Za a ɗiga mai a baki, bayan wata 1 kuma a ƙara mai, bayan wata bisa zuwa wata 3 ya ƙare.
A baki. To.
Wanda shi ne muke ce polio 1, polio 2, polio 3, ko kuma a ce polio 0, polio 1, polio 3.
To. Polio 3. To, wato ita haka ya kamata a yi kenan.
To shi ɗiga shi ake a baki saboda muhimmanci, saboda muka duba cutan shan inna yanzu ta cika duniya ko ina.
To, Gaskiya tana da yawa.
Wannan na taimaka saboda shi rigakafi, bambancin rigakafi da magani.
Na'am. Sosai kuwa.
Sosai.
Ga rigakafi wato ita ai kariya ce, ginshiƙi ce.
Kariya ce,
Shi kuma magani sai cuta ta riga ta shiga.
sai cuta ta zo. To kaga bambanci kenan.
To, gaskiya.
To
Kuma haka kamar cutar shan inna, idan ƙafa ko hannu ko kuma inda ta kama ya riga ya shanye, wato ka san sun ce ba za a iya dawo da gurin ba.
sosai
To kaga cewa akwai buƙatar a yi shinge don wato a kare kai daga wannan wato cuta tun kafin ta samu.
sosai sosai, tun kafin ta faru.
Na'am.
To kaga wannan kenan.
Na'am.
Akwai cuta irin na tarin fuka wanda muke ce mai TB, akwai tarin lalala, akwai menene baƙon doro, akwai cutan kumburin anta, da kuma menene cutan da yake shafe menene wannan, me ake kiran shi, mura.
Sosai. Sosai. Hanta. To.
Akwai irin muran da ake ce mai influenza. To wannan yana da muhimmanci ga irin masu zuwa aji ko masu zuwa tafiya zuwa ga wani gari.
To ciwon influenza sosai kuwa. Gaskiya. To, ga matafiya dai kenan a taƙaitaccen bayani.
To kaga wannan suna da muhimmanci saboda me?
Tabbas kuwa.
Za su ba shi kariya zuwa garin da zai je.
Sosai.
Ƙila gurin nan da zai je wannan cutan ta me tana da yawa a gurin.
Tana da yawa. Sosai. Kuma ka kasancewar wato kamar ita cuta, duk wata cuta za ga yaɗuwarta a sassa na duniya wato daban-daban ne.
Daban-daban ne.
Wani gurin inda kake ba ta da yawa, wani gurin da ka je kuma za ga akwai ta.
Ƙila babu, amma gurin da zai je akwai.
To kaga sosai kuwa rigakafi akan wannan cuta.
To kaga dole akwai buƙatan ya samu rigakafi da in ya je domin ta kare shi.
Tabbas, musamman ma kaga kamar gurin a hajji da wajen taruwa, guri ne mai mutane, al'ummomi da yawa sosai.
To kaga saboda yawan mutane,
Kuma ai wato akwai wata doka da gwamnatin ƙasa mai tsarki suka fitar cewa akwai cutukan da suka fitar wanda ya zama dole a yi wa mutane rigakafi ga duk wani wato maniyyaci kafin ya je zuwa wannan ƙasa.
ai ba ma aka kaɗai ba, duk wani cuta da ake samun shi ta hanyar shaƙa
Wato ta hanyar iska.
to dole ne a yi rigakafi saboda yawan mutane, cunkuɗin mutane ya yi yawa.
To, gaskiya akwai al'umma ko gurin ba kaɗan ba gaskiya.
To kaga dole a samu kariya gare shi.
Kuma kaga irin wannan wato idan kuma cuta ta ɓarke irin wannan ta'adin da yawa gaskiya, in ji Malam Bahaushe wai mutuwa ta shiga kasuwa.
To kaga abubuwa sun ɓace kenan. To ka gani, to wannan kenan.
Kaga gaskiya ɓarnan na da yawa.
Sannan kuma akwai matafiya. Duk lokacin da mutum zai tafiya ya je wani ƙasa, ina ga wannan wani doka ne ga kowane embassy na kowane ƙasa, dole sai ka samu menene rigakafi akan wasu cutuka wanda zai iya kawo barazana ga rayuwanka ko kuma babu a can gurin da za ka je, ƙila kai ka kai.
Kowace ƙasa take fidda shi. Sosai sosai. Tabbas kuwa. Sosai. Ai ma wato wannan abu ne sananne sosai, tunda duk inda za ka yi fita ka bar ƙasarka, ai za ka ga wato ko a ɗan katinka na fasfot za ka ga akwai wata takarda da suke jefawa a ciki.
Na'am. Sosai suna ce mai yellow card da aka ɗinsa.
Wata kalar ta dai yellow ne, ruwan ɗorawa. Ka ga ciki in ka duba za ka ga akwai wasu cututtuka za a yi makin, an ma wane rigakafi wannan cuta, haka suke yin bayanin ta.
To kaga kenan.
To,
Can kuma akwai ƙasashe da suka ci gaba kamar irin su America da irin su, har makarantu dole a yi musu, saboda in ka duba makarantu sai ga yara suna da yawa a aji, akwai cunkuɗe.
Gaskiya wurin wato taro ne.
To wannan za a iya samu cutuka ta hanyar gurin. To kaga dole ya kamata a samu lokaci zuwa lokaci da za a dinga yi musu menene rigakafi.
Sosai kuwa. Gaskiya ana yin rigakafi. To kaga mu kuma wato da fata gaskiya ƙasashenmu musamman na tasowa, wato akwai wasu da cikin abubuwan nan da aka ƙyale su, wato aka kau da kai, kuma suna da muhimmanci gaskiya, musamman rigakafi ga yara da suke makaranta da dai sauran irin wuraren taruwa.
Sosai sosai.
To Allah ya sa mu dace.
To Dakta, bayan mun yi bayani akan wato ita wannan wasu daga cikin cututtuka da ake yi musu rigakafi, to shin za ka yi bamu wato irin amfani na gaba ɗaya ya kasance ga al'umma ne ko ga ƙasa ne, wato idan ta kasance ana yin wannan wato rigakafi?
To, ina ga kafin ba da bayani akan abin da ka tambaye ni, ina ga akwai muhimmanci mutane su san cewa wannan garkuwan da muke magana.
Eh, na'am, na'am, eh,
To za ka ga wani lokaci an yi ma mutane rigakafi amma cutan da ake ji musu tsoro ya same su.
eh,
To menene dalili?
gaskiya. Eh, to gaskiya wannan abu ne mai muhimmanci sosai.
To kaga wannan abu ne mai muhimmanci. Shi dai garkuwa akwai abubuwa da suke ƙarfafa ma jikin ɗan adam wannan garkuwan ta yi ƙarfi.
Na'am, sosai. Eh,
Na ɗaya daga cikin shi akwai ya kasance mutum na cin abinci mai kyau.
sosai kam.
Saboda cin abinci mai kyau na taimaka ƙarfin garkuwan shi kanshi.
Eh, garkuwa tabbas kuwa, tunda jikin ai gaba ɗaya ya dogara akan abinci ne kafin ya ginu.
To kaga wannan kenan.
Eh,
Sannan bayan haka akwai wasu cutuka da suke naƙasa shi garkuwan kanshi, kamar irin ciwon suga, kamar masu irin ciwon tarin fuka.
na'am, eh, to sosai kam, sosai.
To da ka ga wani lokaci gaga kuma cutan ƙanjamau, saboda ita tana karya garkuwan kanshi.
Da ma wato cutar ƙanjamau, cutar da take karya garkuwar jiki gaba ɗaya. Gaskiya. Gaba ɗaya.
To kaga wannan matsala ne.
Kai, gaskiya babba kuwa.
To bayan haka kuma akwai buƙatan hutu ga ɗan adam.
Eh, to mutum dai kar ya zamto kaman agogo zaga duniya.
Saboda shi kanshi garkuwan daga wani sinadari ne wanda ake kira protein.
Eh, eh, eh,
To shi kuma protein ana samun shi ne yayin da ake cin abinci mai kyau. To kaga in mutumin da baya cin abinci mai kyau, dole wannan protein za su samu menene wannan za su kasa, wannan kasan kuma zai kai ga tasiri ga garkuwa, ya kasance garkuwan ba ta da ƙarfi.
sosai kuwa, gaskiya. Gaskiya. Za su kasa. Eh, sosai kuwa. Garkuwa ta ɗan gaskiya kan. To kaga cewa wato shi ma ɓera da sata, wato daddawa da wari kenan.
To ka gani kuma akwai motsa jiki da ya kamata mutane su ta motsa jiki.
Eh, mutane su dinga yi tabbas kuwa.
Yau muka duba motsa jiki mutane ba sa so, sai a zo na ofis AC, cikin ɗaki AC, cikin moto AC, masallaci ma yanzu sun koma duka AC.
Gaskiya ba a yi. Wallahi kuwa, kai. Wallahi kuwa. Gaskiya.
To kaga wannan matsala ne.
Wurin ma mu a nan kan wani masallacin ka shiga ma ai sai ka ji kamar kar ka fita.
To ka gani.
Gaskiya wa za ka ji wato sanyi ga ko wurin dai gaba ɗaya ya yi daɗi sosai.
To kaga
Kaga wannan zai sa mutane ba su motsa jiki gaskiya. Kai.
wannan suna daga cikin abubuwa da zaka ga mutane su ce ai shi rigakafin ma ba amfani.
Eh, ba amfani.
Wani gashi an yi mai rigakafi kuma cutan da ake jin tsoro ta kama shi.
Ta kama shi. To wato irin wannan wato akwai wato wasu abubuwa kenan da suke iya tasiri.
Da suke ma tasiri ga garkuwa.
Wanda kaga kowa idan ya kula akan wannan za a iya shawo kan wato abun gaba ɗaya kenan.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace. To Dakta, muna maka tambaya wato akan wato mahimmanci amfani na rigakafi ga gaba ɗaya al'umma ce aka yi mata ko kuma ƙasa ce haka.
To na farko dai kamar yadda muka sani, babu wata al'umma da za ta samu ci gaba yayin da ba ta da lafiya.
Eh, eh, gaskiya.
To kaga duk lokacin da aka ce ga wata annoba ta samu al'umma, to kaga za ta yi ma al'umman nan tasiri ta hanyoyi da yawa.
Eh, na'am. Ba kaɗan ba. Na'am.
Ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar mutuwa.
Eh, eh,
To kaga duk lokacin da aka ce abu zai kai ga mutuwan al'umma, kaga an samu ci baya kenan.
na'am.
To shi wannan rigakafin tana ba da kariya ga cutukan da za su iya zama annoba.
Gaskiya ba kaɗan ba. Eh, eh, Allah sarki.
To kaga kenan.
Na'am.
Na biyu kuma ita rigakafin nan daga cikin muhimmancinta, duk lokacin da aka yi ma wayansu mutane za ta ba da kariya ga al'umma gabaki ɗaya.
Eh, na'am. Gaba ɗaya.
To kaga wannan na taimakawa.
To sosai kuwa. Shi yasa za ka ga ma wato ƙasashen da suka ci gaba, irin cututtukan da muke da su a wannan nahiya, wasu daga cikinsu ma sun zama tarihi a can ƙasashen.
Kuma kaga ba su da matsalolin cutukan nan. To kaga sai dai kawai su karanta shi a littafi amma ba wai sun taɓa ganin shi ba.
A cewa da an taɓa kaza da kaza.
Da an taɓa kaza.
Allah sarki. To Allah ya sa mu dace.
To kaga wannan na da muhimmanci.
Gaskiya kam.
Domin wani lokaci akwai cutuka da in ba maganta su ba wannan magance su ba za su iya haifar da matsala.
Eh, gaskiya to.
Matsala yanzu cutan ƙanjamau.
Eh, ka ba kaɗan ba kuwa.
Cutan ƙanjamau zai ƙaru ne a al'umman da take da cutan tarin fuka saboda alaƙansu sosai sosai.
Ba kaɗan ba. Eh, alaƙa ce kan mai ƙarfi da sosai kuwa.
Kaga tarin yani shi tarin fuka da an magance shi amma yanzu ta dawo saboda zuwan cutan ƙanjamau.
Eh, amma ya sake dawowa. Cutar ƙanjamau. To kaga cewa garkuwa ta karye, to kaga ba labari.
To kaga abubuwa ya ƙare.
To Dakta, saboda matsalar lokaci a gurguje, wato abin da ya rage ban faɗa ba shine wato wasu daga cikin hanyoyi da ake shigar da wannan rigakafi cikin ɗan adam.
Na'am.
To da a gurguje za ka iya ba mu wasu daga cikin hanyoyi?
Eh to na farko akwai hanyar da za a yi ta baki, ɗiga baki kamar wannan na shan inna, akwai na hanyar allura.
Ɗiga baki kamar wato na shan inna, eh sosai kuwa. Eh,
To ina ga wayannan su ne manyan ayyuka da suka fi ɗigawa da kuma yin allura.
wanda ake bayarwa. To eh, to duk da akwai wasu ana a cinya.
Wayansu allura ana yin sa a hannu, wayansu ana yin sa a cinya, haka dai.
To wato akwai wasu hanyoyin kenan.
Eh, su ne dai suka fi muhimmanci sosai.
Amma wannan ne dai wato suka fi muhimmanci. To da fatan dai wato Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ba mu damar amfanuwa da wannan ilimi da muka ɗauka. Kuma Dakta, muna maka godiya ta musamman da lokaci da ka ba mu da kuma wannan ilimi.
Kuma anan za mu dasa aya. Masu kallon mu, wato lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu, saboda haka anan za mu tsaya, sai in Allah ya kai mu wani lokaci za ku ji mu ɗauke da wasu cikin shirye-shiryen namu a wannan fili na rigakafi tafi magani. A madadin duka ma'aikatan namu na cikin wannan zauren tattaunawa da kuma gidan talabijin ɗin gaba ɗaya, sai kuma wato dakta da ya kasance tare da mu, ni mai gabatarwa nake cewa a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العفو منك إلهي والذنب جاء مني. العفو منك إلهي والذنب جاء.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.